ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu kuma muna matuƙar godiya ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya sake sada mu a yau game da batun tafsiri na watan Ramadan. To, kafin mu shiga karatu, ina son mu yi wa kanmu tuni da hukuncin yin azumi kanshi, kamar yadda shi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bayyana shi a Suratul Baqara, inda Ubangiji ya yi kira ga muminai ga baki ɗayansu da cewa, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Waɗannan ayoyi su ne ayoyin da Allah Ubangiji ya saukar game da azumin Ramadan da hukuncinsa. Ayoyin sun sauka ne a shekara ta biyu bayan hijira, bayan hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Azumi yana da ma'ana a harshen Larabci, yana da ma'ana kuma wanda ake ce masa al-ma'ana shar'i, wato yana da ma'ana ta fuskar lugar Larabci, har wa yau yana da ma'ana na fuskar shari'a. Na luga shi ne kawaici, mutum ko lamari ya tsaya tsit, ba motsi, ba gaba, ba baya. Kamar yadda suke ce, khailun siyamu wa khailun ghayru sa'imati. Khailun siyam, khailun sabitatun wa mustaqirratun ghayru mutaharrikatin. Ma'ana dai yanke duk wani nishaɗi, yanke duk wata harka ta magana, ko na ci, ko na sha, ko na tafiya, ko na motsa jiki, na kowane iri, yanke harka ɗin nan shi ake ce ma azumi a lugar Larabci, ana ce masa saum. Sa'an nan kuma shari'ar Musulunci tana da wato ƙa'ida na ɗebo ma'ana daga al'ada zuwa ibada. Misali kamar sallah, kalma ce a Larabci ma'anarta addu'a, kowane irin addu'a sallah. Haji shi ne ka nufi wani wuri da tafiya, kowane irin wuri in ka nufo shi da tafiya ka je, sai a ce hajja ila kaza, hajja ila mahalli kaza, ila baladi kaza. Sai shari'a ta zo. Asiyam daga kawaici ɗin da na faɗa, rashin wato yanke harka ɗin nan, shi ne aka ƙauratar da shi daga wannan ma'ana zuwa wato yanke ci da sha da saduwa da iyali. Sai zama wannan shi ne ma'anar siyam na shari'a, kuma an sa masa lokaci.
Daga lokacin ketowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana, kuma yadda shi Ubangiji yana faɗa a gaba can: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci, ku sha har sai gari ya waye, wato kun iya bambanta tsakanin farin zare da baƙinsa, abin nufi dai kun bambanta tsakanin hasken rana da duhun dare. Kana ku yi kamun kai, ko ku kame daga cin abinci da shan ruwa da kusantar iyali har zuwa faɗuwar rana. Wannan shine azumi na musulmi. Amma azumi, kamar yadda dai Ubangiji nan yake, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikum siyam, an faralta, an rubuta muku azumi. Rubutu a nan faralta, an faralta akan ku yin azumi, kama kutiba ala ladina min qablikum, kamar yadda aka faralta shi akan al'ummu da suka gabata, suka riga ku. Al'ummun annabawa da manzanni da suka gabata, su ma azumi ya wajaba a kansu. Amma fa ba wai irin azumin namu ba ne, azumi ne, amma ya sha bamban daga namu. Abin da ya sa muka faɗi haka, wani azumi, wasu annabawa azuminsu dare da rana, ba ci ba sha, dare da rana. A yi azumi tsawon rana, a haɗa da dare. Haka Annabi Musa ya dinga yi har kwanaki 30 saboda munajati da Ubangiji. Da ya ji warin ya yi mishi yawa, ya goge baki da siwaki. Allah Ubangiji ya ƙara masa kwanaki 10 har suka zama 40. Sannan ya je ya sadu da Ubangijinsa. Wannan keɓantawa na Musa alaihi salam ita ce ake ce mata al-khalwatu al-arba'iniyya, wanda a ciki wasu malamai ba ɗariƙar Tijjaniya ba, wasu ɗariƙu sun yi amfani da wannan, suka yi halwa ta kwanaki 40 da waɗannan sunaye da ake ce musu asma'ul idrisiyya, kamar shi al-Imam Suhrawardi da makamantansu, da kuma wasu ɗariƙu na wali. Wasu kuma azuminsu sai ka ga daga wasu abinci ne, a ce ba sa cin nama, nono, cuku, duk dai wani abu wanda ya fita daga rai ko abu mai rai, to ba za su yi amfani da shi ba. Wasu kuma azumin su su ɗebo wasu lokuta, a ce daga awa kaza zuwa awa kaza, barin abinci a lokacin shi ne azumin su. Amma azumi na musulmi shi ne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana, shi ne mutum ya yi kamu, wato ya kame ko ya kame baki daga ci, sha da saduwa da iyali. Haka nan kuma ya nisanci duk wasu kalmomi na asha ko kuma ife-ifen banza da makamantansu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake: "Fa idza kana sawmu yawmi ahadikum fala yafsuq wala yarfuth wala yaskhab. Fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im, inni sa'im." Idan ɗayan ku yayi azumi, to fa kada yarda ya fita daga ƙa'idar na hurumin azumi. Idan an samu wani, wato ya yi azumi, to kada ya yi rafas, kada ya yi abin da yake faruwa a tsakanin mata da maza, zance ne ko aiki ne, duka ya nisance shi. Sannan kuma dukkan ayyuka na fasikanci, duk ayyukan da suke fitar da mutum daga bin umarnin Ubangiji ya faɗa cikin sako Kamata yi mutum ya nisance su. Haka nan kuma in ya kasance ɗan kasuwa ne ko kuma mai yin wani abu a cikin jama'a, to ya daina ihu a banza da wofi, ya dinga ɗaga muryarsa akan ba abin da bai kai komai ba. To kar ya yi haka nan, ya san cewa yana cikin wata ibada, ibada kuma mai girma ce, ta fi ƙarfin ɗan adam sai da taimakon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To, shi azumi da aka faɗa, yaya yake tabbata? To, kamar yadda dai mai Muktasar yana cewa yathbutu Ramadana bi kamali Sha'ban. Na farko, azumi zai tabbata idan an ce watan Sha'bana ya cika kwanaki 30, ko ba ga wata ba, in dai Sha'bana an gan shi ganin gaskiya wanda ta dace da shari'a, sannan wato da shari'a, sannan kuma na shari'a shine daidai, sannan kuma an yi kwanaki 30 cif, to za a wayi gari da niyyar azumi. Ko kuma a uku ya ce adalai, ko kuma a ce Sha'bana bai cika kwanaki 30 ba, amma ya yi kwana 28. Sai mutum biyu adalai a gari babba kamar Maiduguri ko Kano ko kuma Zaria ko Katsina ko kuma Kaduna misali, sai zo ya ce mana, "Ai na ga wata," ko kuma sun zo sun ce mana, "Ai mun ga wata." Mutum biyu adalai. Adali ne shi ne mutumin da mun gan shi ya nisanci manya-manyan laifukan da aka yi musu kaba'ira, ya nisance su. Saga'i ko ya aikata su ba mu gan shi yana dawwama akan wata sagira ba. Kuma Allah ya suturce masa duk abubuwa da yake yi na sabo ba wanda ya sani. Wannan sai mu ɗauke shi adali ke. Idan mun samu musulmi mai irin wannan hali, har mutum guda biyu sun ce sun ga wata, to wannan gani ta tabbata, ko da walau bi sahwin bi Misri, ko da a ce wato ba hazo, ba ƙura, duniya ba abin da zai shamake ganin wata ga sauran mutane, sai ga waɗannan mutane guda biyu ɗin nan sun keɓanta da ganin wata, sun ce sun ga wata. Ƙaddara ma a birni babba kamar Makka, Madina, Masar, Maiduguri da dai sauransu. Mutane biyu ɗin nan sun zabura sun ce mun ga wata. Saura aikin malamai su tambaye su yadda suka gan shi, ina ke kallo, a karkace yake ko yana fuskantar abin nan sama, ko ya yake, a tambaye su bayyana, sai a tabbatar da ganin su. To, idan mun yi azumi da ganin waɗannan mutum guda biyu, sai mun yi kwanaki 30, sai bayyana ba inda aka ga wata. La a garin da suka ce sun gani ɗin, wala a wani wuri daban, duka dai duk duniya ba inda aka ce an gani. Duk duniya ma nake ba inda. Fa in lam yura ba'da 30 sahwan kuziba. Wannan ma idan fa babu ƙwaro, babu ƙura, babu hazo, babu wani gizagizai da za su shamake shi a garin aka ce ba gani ba. To, sai a ƙaryata su, a ci gaba da azumi ran 20 da ran 31, a cika wata, sai a ce ganin su na farko ɗin nan ashe ƙarya ne. Ina zaton dai ana fahimta. To, idan mu a wurin mu ba mu ga wata ba, sai aka gani a wata gari, wani gari na musulmi, suka ce sun ga wata. To nan ma za a duba wayanda suka ga wata ɗin nan wani irin mutane ne, adalai ne mutum biyu? To idan mutum biyu adalai Suka ga wata, sai mutum biyu adilai suka kawo mana labari, ko kuma mutum biyu adilai suka ga wata, sai jama'a masu ɗimbin yawa kamar 'yan kasuwa sun je sun ci kasuwar wurin suka kawo mana labari, ko kuma irin zamaninmu na yanzu da yake hanyoyin sadarwa sun yawa, sai aka yi mana waya, ba mutum guda ne ya yi ta ba, an yi mana waya ko kuma an tallace abin a tashoshin talabijin ko rediyo daga wurare daban-daban, to ya tsaya matsayin jama'a mustafiqa. Idan jama'a masu yawa sun kawo mana labarin ganin mutum biyu ɗin nan, za mu yi aiki da wannan gani a fuska guda biyu duka. To balle ma idan jama'a masu ɗimbin yawa su suka ga wata a can, sai mutum biyu kurum sun kawo mana adilai, ko kuma jama'a masu ɗimbin yawa suka kawo mana labarin ganin jama'a masu ɗimbin yawa ɗin. A cikin halayen duka ya wajaba mu azumi, mu yi aiki da wannan gani. Saura ne inda aka nakalto mana gani ɗin nan yana kusa ko yana nesa. Idan yana kusa ne, hukuncin su hukuncin. In yana nesa, to sai mu bar musu ganin su. To menene mikiyasin nesa da ake magana? Bambanci akalla ya kai awa 4 tsakanin su. Idan rana tana fitowa a kansu, sai bayan wata, bayan awa 4 sannan ya bayyana a wurinmu. To ashe a ganin Imam Malik bambancin ya yi yawa, ya kamata su yi azuminsu, mu yi azumin, yi aiki da ganinsu, mu yi aiki da ganinmu. Shi ne inda ake cewa wal bu'du jiddan ma bayna al-Andalus wa Khurasan. Andalus wani tsibiri ne a ƙasar Spain, a Spaniya. Khurasan gari ne babba a ƙasar Farisa, wato Iran. Ita wannan tana kan parallel na 3 gabas da Greenwich, wancan kuma tana kan parallel na 58 ko kuma 48. Saboda haka bambancin yana da yawa. Bambanci hakika yana da yawa. Saboda haka za mu yi amfani da ganin, su ma su yi amfani da ganinsu. Amma duk abin da bai wuce awa 3 ba, kamar tsakaninmu mu da Saudiya ko mu da Masar, mutuka awa 2 ne, to wannan ganin mu nasu ne, ganin su namu. Sai mu muna mamaki wani lokaci mu gani su ƙi mu. To wannan ko ɗabi'a ce ta mutane. Duk wanda Allah ya bashi wani irin ɗaukaka, idan bai bashi wani imani mai ƙarfi ba, sai fifita kanshi akan wanda bai kai shi ba ɗin nan a ganin shi ba gaira ba dalili. Suna ganin mu a nan ba ma kula da ganin wata, da yake lamuran mu duk sun bayyana gare su garin tafiye-tafiyen mu. A kama mutum da ƙwaya a ce ɗan Najeriya ne, a kama mutum cikin ɓarayi a ce ɗan Najeriya ne, a je a yi fashi da makami a wani wuri a ce ɗan Najeriya ne. To kun gani irin waɗannan sun yi yawa a ƙasar Makka, sun yi yawa a wasu wurare. Saboda haka sai su ce waɗanda suke ƙasar ma watakila duk halayen su ne wannan. Ashe adalci babu. Saboda haka labarin su ba abin da za a ɗauka a yi aiki da shi ba ne. To duk da wannan hanzari da na gabatar, gaskiya ba su yi adalci ba. Da sun yi bincike, da sun zo ƙasar mu su ga yadda muke yi wajen neman ganin wata. Mu kanmu muna i'tirafin cewa ganin wata a Najeriya har yanzu bai samu mazauni yadda ya kamata. Kamata ya yi sarakuna da malamai Su tsaya tsayin daka su tabbatar cewa ba a yi wasa da batun ganin wata. Idan an ce an gani, ya zama da hujja. Idan an ce ya tsaya, ya zama da hujja. Da yawa cikin ƴan uwan musulmi suke ai a annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Anan sai su kafa hujja da cewa ai an ce ku yi azumi idan kun gani, ku ajiye idan kun gani, wato ku ajiye azumi kun ga Shawwal. Wannan magana gaskiya ne, sai dai kuskure ne wajen fassara. Abin nufi nan shi ne ku yi azumi idan wasu ku ko muminai sun gani, ku ajiye azumi idan wasu cikin ku ko muminai sun ga watan Shawwal. Saboda haka wannan khitab, wannan magana ba yana nufin mutum guda ba ne, yana nufin al'umma ga baki ɗayanta. Ku yi azumi idan wasu daga cikinku sun ga wata, ku yi sallah idan wasu daga cikinku sun ga watan Shawwal. Saboda haka Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tana cewa idan an ce as-sawm yawma yasumu al-imam, wal fitr yawma yuftiru al-imam, wa Arafa yawma yu'arrifu al-imam aw yaqifu al-imam. Imam kalma ce wadda tana da faɗi. Imam tana nufin limami, shugaba na jama'a, limamin sallah da kuma limamin jama'a. Limamin jama'a shi ne fara daga alƙali har zuwa sarki, waɗanda suna riƙe da littafin Allah da sunnar ma'aiki, suna aiki da ita, kamar yadda Ubangiji yana ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Anan bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba, saboda Allah da manzonsa dama da su shari'a ta kafu. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi Qur'ani, ku bi sunnar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma ku bi majibinta lamarin su, kuma kashi malamai da sarakuna. Abin da ya sa Ubangiji ya maimaita amili a nan, ya ce ati'u ati'u sau biyu, ati'u Allah wa ati'u rasula, amma ulul amri bai ce wa ati'u ulul amri ba, saboda ulul amri ɗin nan bin su yana biye da na annabi da na Allah, ba su da biyayya na kansu. Saboda haka kaga malami ana bin sa duk lokacin da yana ya an same shi yana riƙe da Qur'ani da hadisi. In ya watsar fa, sai a watsar da shi. Sarki ma haka. Saboda haka ulul amri kalma ce na Larabci, tana nufin masu lamari. Hausa suna ce majibinta lamari, waɗanda su ne suke da haƙƙin jibintar lamarin musulmi, lamarin al'umma. Ciki sun shiga malamai, sarakuna, shugabannin jama'a, alƙalai, masu fatawa, masu karantar da malamai, duk waɗannan har ma da mayaƙa waɗanda suke kare iyakokin daular musulmi, duk waɗannan sun shiga cikin ulul amri ɗin da aka faɗa ɗin. To, a nan abin da muke so mu faɗa, idan aka kawo wannan labari na azumi aka ɗauka, to alhamdulillah. In kuma mutum ya ƙi ɗauka da hujjar cewa ai daga wani wuri ne aka kawo, to mutumin nan fa ya yaudari kanshi, ya yaudari musulmi, ya cuci kanshi, ya cuci al'umma. Saboda haka da kwai ranko a kansa, da kwai kuma kafara a kansa, da kwai kuma zunubi, laifin saba umarnin shari'a a kansa. Wayannan abubuwa uku duk sun taru sun zauna a kanshi.
To, yaushe wannan hukunci na azumi zai tabbata? To, lokacin da labari ko kuma gani ya tabbata a gare ka. Shi yasa Ubangiji yana ce, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Domin a farko ya ce ayyaman ma'dudat, bai ce kwanaki ne kidayu 29 ko 30. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara wata kwanaki kaza kaza da kaza yake, ya lissafa bai ɗaya ce 30, bai ɗaya kuma ce 29. Wata yakan zama 30, yakan zama 29. Lokacin da za a yi niyya ma za a yi wannan niyya. To amma bai ke a cikin ayan farko, bai ke a wani wata ne cikin watannin musulunci. Ya bayyana shi ne shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Za ka azumce shahar watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a ciki, wanda aka fara saukar da ayoyin farko na Qur'ani a ciki, wato su Iqra daga Baitul Izzati a sama na farko zuwa wato zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasiƙar mala'ika Jibril alaihi salam. Saboda haka duk lokacin da aka ce maka wata ya tsaya, to ka yi azumi, ba ka yi hasara ba, kai ne mai riba. Shi ne mai muktasar ya amma in qila bihi ma anhuma mustafidan gama ɗin nan inda dai wato ba za a yi la'akari da cewa a matsali sun bambanta. Eh, matsali sukan bambanta. Idan ƙasa ta yi kudu sosai au ta yi arewa sosai, lokacin ta kullum ba zai daidai da ƙasar da take wato tsakiya. Kuma duk lokacin da muka samu bambancin digiri 8 tsakanin ƙasar nan da ƙasar can, dole za a samu bambanci wajen faɗuwar rana da fitowarsa. Saboda haka babu mamaki idan mun ga wani wuri an ga wata, wani wuri ba a ga wata. Kuma ƙa'idodin ganin wata abu ne wanda yake yana da wuya ƙwarai. Misali ne, kamar jiya da dare misali, kaga wasu wurare ana ganin ɗaurin watan da aka yi. To, amma watakila nan ɗin ban sani ba ko an gani? An gani ba gani ba ko? To, amma kaga kamar su America, kamar su Australia, ana iya ganin wata a ɗaure, wato irin ɗaurin da muke ce masa khusuf. To kaga tunda mu ba mu ga kusufi ba, gashi mun sani, amma ba za mu iya mu yi salatul kusufi tunda ido mu bai gani ba. Don ƙa'idar musulunci, ka ga abu sannan ka aikata shi. Don haka shi mai muktasar ya la bi munajjim, shi mai tangimi duk labarin da ya bayar ba za mu yi aiki da shi ba, amma sai mun gani da ido. In mun ga wata da ido, sai mu yi aiki da wannan gani. Wannan gani kuma ba wai sai lalle ni da kai na gani ko kai da kanka ka gani ba ne. A'a, wasu musulmi suka gani suka kawo maka labari, ya zama ganin ka. Saboda haka dole ka yi. To, saboda haka muna jawo hankalin jama'ar musulmi mu daina wannan mummunar al'ada wadda kullum muna yin ta. Kaga mutane a gari ɗaya sun rabu aƙalla kashi uku, wasu su ɗauka azumi yau, wasu kuma su ɗauka shi gobe, wasu kuma jibi. Musulmi sun rabu irin wannan. To wayanda suka rabu irin wannan ɗin, addinin su ma ya rabu, tunda wasu suna ƙaryata wasu. To shin da ce wani mabiyi na musulunci ya afka musu da yaƙi, shin suna iya haɗa kansu su yaƙe shi? Inda yaƙin ya barka ma gari ta ko'ina da ko'ina, to ban sani ba. Amma din ya fara da wani anguwan waɗanda suke azumi, anguwan da waɗanda ba su yi azumi bai shafe su ba, ko kuma ya fara da anguwan waɗanda ba su yi azumi ba, anguwan waɗanda suke azumi bai shafe su ba, to kaga ba za ta taimaki juna ba. Allah ba haka ya neme mu ba. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun. Allah yana son musulmi kansu a haɗe, suna yaƙi tare, suna tashi tare, suna zama tare, kamar yadda ya faɗa Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hablullahi a nan shine aiki da ayar Qur'ani, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Igiyar Allah nan shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Madina a kan wata ba za a gani ba, ɗan ƙauye su zo su ce masa, ya manzon Allah, mun ga wata. Ya tambaye shi, kana da shaida? Eh, ina da shaida. Ya ce, Bilal, ka gaya wa mutane su yi azumi. A Madina ba gani ba, amma wasu ne sun kawo masa labari. Jibril fa yana sauka gare shi, yana so sai ce, kai ya Jibril, na labari wannan ganin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Lamarin musulunci ba haka ba ne. Abinda aka gaya maka ka yi aiki da shi, saboda dukkan sa imtihani. Ana imtihanin shi kana iya imani da gaibi ko dai ka tsaya kan abinda sai ka gani. Gaibi da abinda ka gani ba wurin Allah ne da fala tusiru ma bima tubsirun ma la tubsirun. Abinda kuna gani da abinda ba ka gani duka a wurin Allah yana daraja, kuma gashi ya rantse da shi. Amma fa a suratul Baqara me yake? Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Ko inda yake wa min alif lam zalika kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Sai kwatanta muttaqin din da mafificiyar siffar su, yace alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mu'minai waɗanda suna imani da abin da basu gani ba da abin da basu sani ba, an ba su labari, annaba sun ba su labari, sun ki amanna, kuma suna tsaye da sallah, kuma suna ba da zakka. To, a taƙaice, musulmi idan an kawo maka labarin wata, to ka ɗauka. Shi azumi malamai sun ce haka suka shi. Kashi na ɗaya kowa ya sani shi ne azumin jama'a duka, shi ne barin ci da sha da kuma saduwa da iyali da kuma kiyaye kai daga abubuwan da manzon Allah ya mana gargaɗi a kansu, wato kamar zamba, keta, ƙarya, annamimanci, fasikanci, sharri, hasada, gulmace-gulmace, yawace, iface-iface, duk da wasu yasashen abubuwa don mutum ya nisance su. To wannan shine azumi na amma. Amma nan ba ana nufin waɗanda ba su da ilimi ko jahilai ba ne, a'a, azumin da ya wajaba akan kowa da kowa shine ma'anar amma. Azumin da kowa ba shi da uzuri ya bari, in dai ba mai uzuri wanda Allah faɗa, kamar wato mara lafiya, mace wanda tana haila, ko kuma matafi, ko kuma shayar da nono. Mace wanda tana shayar da nono, to in dai an nemi ɗanta, an nemo mashi duk abubuwa ya ƙi sai nononta, to wannan tana iya shayar da shi kuma ta bar azumi, kuma za ta biya, babu ciyarwa. Amma wato ita wannan za ta bar azumi, za ta ciyar. Amma wancan wanda yake tana da ciki, wanda in an tabbata, likitoci sun tabbatar in ta azumi za ta cutu, to wannan ba za ta yi azumi ba, za ta wadatu da ciyarwa kurum. To matafi shi ma ko da kafa ko da doki ko da jirgin sama ko da mota, tunda Allah ba da wannan sai yana iya barin azumi in ya ga dama. Amma dai in ya kaddara zai azumi, to a nan wajibi ne akan shi ya kwana da niyya kowace dare. Kaga a farkon azumi niyya ɗaya ta ishe shi kwanaki 30 ko 29, niyya ɗaya. Amma in dai ya fara yin azumi cikin rashin lafiyarsa, ko kuma ya fara yin azumi cikin tafiyarsa, to in mafari ya yi daidai ne, ana nufin kowane dare ya sabanta ko ya jaddada niyya. Wannan ita ce ka'ida na malamai. To, a farkon shar'anta azumi, ko mutum lafiyarsa in yake zai ciyarwa ba zai azumi, sai ya ce to ya yi daidai. Amma wannan babu shi. Allah Ubangiji ya daidai. Kai shi mai tafiya da mara lafiya, in ya yi a jikin shi yana da dama, to bari ya yi azumi. Imam Malik yake yin shi azumi ya fi, saboda Allah ya ce wa an tasumu Khairun lakum in kuntum ta'lamun. To abin da Allah ya ce shi ya fi maka alheri, ya kamata kar ka yi wasa da shi. To, saboda haka duk mutumin da labarin azumi ya zo mishi, to ya yi azumi, babu wata hujja na cewa mutum zai bari. To, azumi makaranta ce. Muna koyar, wato yana koya mana haƙuri da jurewa, da kuma yana koya mana karimci, kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da karimci fiye da kima. Oh, masha Allah. Ka tunatar min. Wannan shine siyamul amma, wato azumi na kwana kuwa. Kashi na biyu cikin azumi wanda aka tunatar min shine azumi da ake ce masa siyamul khas. Shine azumi daga aikata abubuwan da Allah ya haramta. Kaga giba, annabimanci, ƙarya, zagin mutane, ashar, duk wannan abubuwa haramtattu ne kullum. Amma a azumi, bayan Allah ya karrama ka, ya baka damar yin azumi cikin bayan shi waɗanda ya yarda da su, ya kamata ka tsarkake kanka da ayyukanka daga irin waɗannan abubuwa da Allah ya haramta maka. Saboda haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, "Man lam yada' amala az-zuri wal qawla bihi, qawla az-zuri wal amala bihi, fala hajata lillahi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Ma'ana dai mutumin da ya yi azumi amma bai bar zamba da aiki da zamba da bin tafarkin mazambata ba, to mutumin na ai in dai lada ne ba zai samu ba. Saboda haka cin shi da rashin cin shi da shan shi da rashin shan shi duka a wurin Allah ne. Saboda haka wannan shi ne siyamul khassa. In ka yi azumi daga ci, sha da saduwa da iyali, to ka yi azumi daga irin waɗannan abubuwa haramtattu duka ga baki ɗaya, manya-manyan zunubai ɗin da aka faɗa. Waɗannan mun yi amfani ne da ayyuka na kamar zagi da sauransu, amma kamar cin riba, rantsuwar ƙarya, wato tuhumar mutane ba gaira ba dalili, ba sa nan ko suna nan shine a yi musu buhtani, sata, cin amana, zamba cikin aminci, damfara, duk wayannan ai sun shiga a cikin abubuwan da Allah ya haramta su. Yau da kullum haramtattu ne, kuma a azumi suna samun siffar ƙarfafa haramci, saboda haka musulmi ya nisance su duka. Wannan shine siffar azumi na khassawa. Kashi na uku shine siyamu khassatin khassa, wato azumin shugabannin keɓantattun mutane, annabawa, manzanni da waliyai da mukarrabai da sauransu. Su wa'annan kuwa sun yi kashi biyu ɗin duk sun gama. Saura, shin tun daga rana take fitowa, alfijir yana ketowa har zuwa faɗuwar rana, wani abu wanda Allah yana shiga zuciyarsu ko babu? To su waɗannan babu. Sun yi azumi, ba sa jin tsoron kowa, ba sa yin kwaɗayi ga abin kowa, ba sa neman alfarma gun kowa. Lamarin su ya rataya da Allah cikin lokacin da duk ba wanda suke gani, ba wanda suke ji, ba wanda suke wato girmama, ba wanda suke ji, wato suna alfahari sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine siyamu siwa, as-siyamu an siwa aw an ru'yati al-ghayr wal ghayriyya. Wannan abubuwa guda uku, fuskoki guda uku, su ne fuskokin azumi. Ka yi azumi ka bar ci da sha da iyali. Ka yi azumi ka bar duk abin da Allah haramta maka. Ka yi azumi ka bar tunani cikin duk wani Allah. Wani Allah baya iya baka wani abu Baya wato wani Allah baya ba wani baya iya tare maka wani abu. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake: idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah, wa a'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala yadurruka bi shay' lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk, wa rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. A taƙaice, in kana nema, ka nemi abin daga Allah, ka nema daga Allah. In kana neman taimako, in kana neman abu, ka neme shi daga Allah. Kana neman taimako, ka nemi taimako a wurin Allah. Ma'ana, in kana da dalilin samun abu, to ka nemi taimakon Allah har ka samu. In kuma baka mallaki komai ba, amma abin kana nema, to a nan ka yi roƙo, ka yi addu'a, ka nema a wurin Allah. Allah shine mai iko ya baka, zai baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce da duniya duka sun haɗu don su amfane ka da wani abu, za su iya su amfanar da kai ba sai da abin da shi ya rubuta maka. In kuma duk sun haɗu don su cuce ka, ba za su iya su cuce ka da wani abu ba sai da abin da shi ya rubuta a kanka cewa zai same ka. Saboda haka ya ce alƙaluma wayanda suke rubuta kaddara an riga an ɗaga su. Haka kuma takardu da aka rubuta rubutu a jikin su ma sun bushe, balle a ce za a goge wani ko kuma za a shafe. To, ɗan uwa musulmi, azumi yana da lada da yawa. Akwai lailatul qadri a ciki. A ciki kuma kai aikin alheri za a rubuta ka farilla, kai nafila ana sa ka farilla, kai farilla za a rubuta ta farillu 70. Duk arzikin da kake da shi a watan azumi, Allah zai sa albarka a ciki. Duk mutumin da ka miƙa masa dabiniya ɗaya ko kuma kurɓa ɗaya na ruwa ko kuma na madara, Allah Ubangiji zai gafarta maka kuma ya ‘yanta ka, ya gafarta maka laifukanka, ya ‘yanta wuyanka daga azabar wuta. Kuma shi wanda ya zo ya yarda ka yi masa wannan, shi ma za a yi masa irin wannan. Sa'an kuma wata ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake farkon shi wato rahama ce, tsakiyarsa gafara ce, ƙarshensa ‘yanta ne daga azabar wuta. Duk mutumin da ya azumi farko, Allah zai fuskance shi da rahama. 10 na tsakiya a gafarta masa a ciki, 10 na ƙarshe kuma a yanta wayarsa daga azabar wuta. Wannan lada kana samu idan ka sauwaƙe kuma ka kyautata ma wani ko kuma ka tausasa ma 'yan aikinka, almajiranka, 'ya'yanka, matanka, ma'aikata da suke ƙarƙashinka a ofis, duk in ka sauwaƙe musu, Allah Ubangiji zai maka abu biyu: ya gafarta maka kuma ya yanta wuyanka daga azabar wuta. A cikin wannan wata manzo Allah ya ce mu yawaita istighfari, mu yawaita la ilaha illallah, mu yawaita istighfari, kuma mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu aljanna, ya kuɓutar da mu daga azabar wuta. A taƙaice, wayannan abubuwa duka ya kamata musulmi ya tuna da su, ya sa su gaba, wato a lokacin da zai fuskanci watan azumi. To, bismillah, ku koma inda muka kwana mana a Suratu Yunus.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
To, a nan Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ba mu labarin abin da ya wakana tsakanin Sayyidina Yunusa alaihi salam da jama'arsa. Allah Ubangiji ya aiko da Yunusa alaihi salam a garin Ninawa a ƙasar Mosul a Iraq, inda ake fitina yanzu. Allah ya kare musulmin wurin, ya daga musu wannan bala'i, ya ije musu wannan bala'i da suke ciki, ya kori kafirai daga ƙasashensu, ya ba su lafiya da zaman lafiya a gidajensu, kuma ya amfanar da su da arzikin da Allah ya ba su. Ana yaƙi da su ba kan komai ba ne, akan wannan arziki da Allah ya ba su. To Allah ya ba su nasara akan kafirai. Allah kuma ya kuɓutar da musulmi duka duk inda suke daga sharrin kafirai. Allah ya raba mu da su. Aha. Sai na Yunus da ya zo ya yi wa al'ummarsa bayanin addinin da ya zo da shi. Addinin, idan ake addini, ai musulunci. Inna dina inda Allah islam. Shari'o'i dama sun bambanta daga wata al'umma zuwa wata al'umma, amma ginshiƙin addini to ai ɗaya ne. Tauhidi da abin da ya rasanta gare shi ai ɗaya ne. Ubangiji yana ce, shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Wannan addini dukan annabawa wato ɗaya ne a cikinsa. Nuhu, Yunusa ya zo da addini ga mutane shi, ya kira su, sun yi taurin kai. To ya ce musu, kun gani, kafin kwana 3 idan ba ku musulunta ba, safiyar ran uku ɗin nan insha Allah bala'i zai sauka a kanku. Suka ce, oho, ba zai zo ba. Amma fa wannan a zahiri ne, a baɗini suka je suka zauna, suka yi shawara, suka ce, kai, bari mu yi mu tambayi rawar malamanmu wa'anda mun saba da su. Je wani ɗaya daga cikin malamansu waɗanda suna bin annabawan da suka gabata gabanin shi sai na Yunus. Ya ce musu, in dai wannan ya gaya muku, to manzo ne da Allah, in ya gaya muku maganar nan, lalle lalle abin zai same ku. Tsofaffi mashawarta kuma suka ce, to ku je, in kun gan shi ran uku ɗin nan da dare bai kwana a gidan shi ba, to lalle abin gaskiya ne. In kun gan shi ya kwana a gidan shi, to watakila magana. Amma dai kun gan shi ya ƙaurace ma gari ya fita, to lalle lalle bala'i zai same mu, mu san yadda za mu karɓi kanmu. Me ya faru? Da dare sai na Yunus ya fita daga gari, ya tafi. Sai suka ce, to lalle lalle wannan magana da ya faɗa gaskiya ne. Ku bari mu zauna mu kulla tuba tun yanzu. Idan gari ya waye, kowa da kowa, dabbobi da mutane, duk mu fita bayan gari, a raba uwa da ɗanta, dabba da ɗanta, kowa ya kuka ya ihu, mu roƙi Allah ya ije mana wannan azaba. Sai aka yi haka. Sai na Yunus kuma ya tafi, wani ya ce masa, ai mutane ka sun tuba ka kuma. Ya ce, a ko kun sani na gaya musu, kuma ni ina jin tsoro na yi ƙarya. Allah ko mai iko ne, watakila abin da ya gaya mini ɗin nan saboda wani dalili ya ɗage, to ina tafi ba ya zan yi? Zai yi. Saboda haka sai na Yunus ya je bakin teku, sai samu mutane suna tafiya da jirgin ruwansu, ya yi musu ishara sun tsaya, sai suka ɗauke shi. Jirgin ruwa ta tafi cikin tsakiyar ruwa, sai ta tsaya, ta ƙi tafiya. A'a. To, sun mutanen Yunus a lokacin da su je gun malamin nan tsoho, ya ce musu, idan kun je kun fita bayan gari, ku roƙi Allah ku ce, ya hayyu hina la hayya, ya hayyu yuhyi Al-mauta la ilaha illa ant. Ku yi addu'a da wannan, Allah zai ije muku azaba. Sun yi addu'a da wannan. Shi kuma da ya shiga cikin ruwa, ana tafiya cikin jirgi, ya zo tsakiyar ruwa, jirgin ta tsaya. Suna da al'ada, idan irin wannan ya faru, sai su ce to cikin wannan jirgi da kwai bawa wanda ya gudu daga mai gidan shi, ko kuma dai wani wanda ya aikata laifi ga Allah. Saboda haka za mu yi ƙuri'a, duk wanda ƙuri'a ta kama za mu jefa shi a cikin ruwan nan, ya abin nan kifaye su cinye shi. A'a, to kun san dai la malja'a min Allah illa ilayhi. Sayyidina Yunus ya fi kowa wato sanin shi ne manzo Allah yana ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku fifita ni a kansa saboda wannan abu da ya ce shi wato ya tsorata, ya gudu ya bar al'ummarsa. A'a, ai ni kaina na gudu daga Makka na zo Madina. To amma wajen tauhidi, ai tauhidi shine shi. Aka jefa shi cikin ruwa, an yi ƙuri'a sai ta faɗo a kansa. Aka ce to a ɗauko wannan bakon a jefa cikin ruwa. A'a, babu istighasa da za ta yi amfani. Shi ke aka ɗauke shi aka jefa cikin ruwa. Dama ga wani kifi yana jiran shi ya buɗe baki, sai ya faɗa a bakin abin nan kifin. Kifin kamar gida, ya fi gida girma. Saboda haka ya tashi tsaye yana sallarsa, yana ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ka gafarta mini. Shi na can yana cewa la takun ka sahibil huti iz nada wa huwa makzum laula an tadarakahu ni'matun min rabbihi lanubiza bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu wa ja'alahu min as-salihin. To kun gani, idan mutum inaya ta riga masa, ta riga masa, ai inaya ba za ta cuce shi ba. Da dama yi masa karɓaɓɓe ne a wurin Allah, da ne a wurin Allah, komai nashi an gama. Sai dai ɗan kaɗan ɗin wahala na faɗuwa cikin ruwa da faɗuwa a bakin abin nan kifi, wannan kam wani abu ne, a bala'i ne na duniya. Bala'in duniya ko yana samun annabi, yana samun manzo, yana samun waliyi, yana samun kwana. Shi ne manzo Allah nan yana ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amsal, thumma al-amsal. Saboda haka dai Yunus ya fara cikin wannan kifi yana ce, yana tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. A da wani ne sai ya kuka, mafi kusa ne gare shi ihu da kuka, amma hankali yana nan, ya san daga Allah ya taho, wurin Allah ya je, duk inda yake Allah yana tare da shi. Wannan wuri ba bambanci tsakanin shi da masallaci, bari ya yi ibadarsa. Ya tashi yana sallarsa, yana addu'arsa a nan domin wannan shi ne abin da aka ce kula da shi. Amma kula da ran shi, ai wannan dama hannun Allah ne, Allah shi ne mai kula da wannan. Saboda haka bai damu da ran shi, ya damu da haƙƙin Ubangiji shi. To a nan Allah Ubangiji ya sa kifin nan ya tafi da shi can bakin ruwa, sai ya haife shi, ya jefa shi a waje. Allah Ubangiji ya ɓoye shi nan da nan, ya sa a wannan itacen kankana ko ake cewa, ko me ake cewa, kabewa, yawwa, ta tsira, ta yi lambu, ganye manya-manya, aka rufe shi da shi har jikin shi ya zauna. Sannan kuma daga nan Allah ya shirya masa abincin shi daga 'ya'yan wannan itaciya har ya yi girma. Sai wahayi ya zo masa cewa mutanen shi sun tuba, ya koma garin Ninawa, ya iske mutane don sun fita tariyarsa, aka karɓe shi, aka ɗauke shi, aka kai shi gida, ya zama shi ne annabinsu. Yawansu waɗanda ya zai samu ba wato 100,000 ko fiye da haka, mi'ata alfin aw yazidun, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Yaqin. To shi wannan idan mutum ya lura zai ga kaga irin tauhidin annabawa da irin na mutane da ba iya bambanta. Idan wani ne kan doki ya faɗi ko kuma kan gida da ya faɗi, ba zai tuna da Allah ba. A taƙaice ne, sai dai Allah ba shi irin na Hausa da suke ce wayo Allah na. A shi wahala ma ba a manta da Allah. To kaga wannan yana da kyau. Amma wani sai ce wayo din ya tsaya kan wayo, ba zai ambaci To, a nan abin da nake so in tunatar shi ne inda manzo Allah ya addu'arsa yana ce la malja min Allah illa ilayhi din, a cikin Qur'ani la malja min Allah illa ilayhi din gaskiya ne. Musulmi kullum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi kullum ya ce la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Musulmi kullum ya ce bismillah wa min Allah wa ila Allah wa billah. Wannan shine ɗabi'ar musulmi na gari. Haka sai na Yunus alaihi salam yayi, kuma Allah ya bashi, wato ya bashi nasara. Shine nan Ubangiji ne falaula kana qaryatan amanat. Ina ma da suka yi tsohon shawa sun yi hali irin halin mutanen garin nan wadda ta yi imani, sai Allah ko ya amfane ta da imaninta. Ai ina ma da wasu suka yi amfani da irin wannan abin da wannan gari na Yunusa suka yi, amma ba wata al'umma da ta yi irin wannan sai dai mutanen Yunusa suka yi. Allah Ubangiji saboda tubansu ya yaye musu azabar kaskanci a cikin rayuwa ta duniya, sannan kuma ya miƙe musu a cikin wannan rayuwa, ya ba su zaman lafiya, ya ba su lafiya, ya bunƙasar musu da arziki har lokacinsu ya ƙare suka koma ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
To ya Muhammadu, kar ka damu da irin wannan, da Allah Ubangiji ya so imanin mutanen da suke duniya duka, ai la amana man fil ardi kullum jami'a, da duk wayanda suke cikin duniya da sun imani, da Allah ya nufo su da haka. Allah ne bai nufo su da wannan ba. Afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin? Shin kana iya tilasta wa mutane ne har su yi imani? A babu mai tilasta wa kowa. Abinda ba za ka iya ka saka mutum a ran shi shine imani. Don haka Ubangiji yana ce la ikraha fi din. Mutane da yawa suna ce ai musulunci ya yaɗu, ya bunƙasa da takobi. Muna ce musu haka. Idan musulunci ya yaɗu ya bunƙasa da takobi, ma'ana kenan abin da ya yaɗu da munafunci. Amma imani na gaskiya na inna na ba shi dukiya saboda ka tilasta mutum. Mutum baya so addini ba zai iya yi maka imani ba, don ya ji tsoro ka sai ya ce maka na yi imani, amma shi ko yana nan kan abin da yake zuciyarsa. Saboda haka musulunci ya yaɗu ne saboda wato gaskiyarsa da sauƙinsa da aƙidunsa bayyanannu da kuma kusancin shi da hankali da kuma dacewarsa da ɗabi'ar da Allah ya halicci mutane a kanta. Saboda haka mutane da yawa sun rungumi addinin musulunci. Cikin shekaru 25 musulunci ya kai India da China, ya kai a Afirka kuma Ghana da Senegal, ya gama duk waɗannan wurare, Arabia duk gaba da ta shiga cikin wannan addini. To Allah ya tabbatar mana da addinin musulunci, Allah ya ƙarfafa, Allah kuma ya amfane mu da azumi. Masha Allah.